Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Baya ka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya nuna mana wannan la'asariya mai tarin albarka ta Asabar 29 ga watan 4 a shekara ta 2023, kuma daidai da 9 ga watan Shawwal a shekara ta 1444. Za mu tashi akan darasi na uku a karatu na littafin Manzumatu Tafsir, wallafar al-Imam Abdulaziz ibn Ali ibn Abdulaziz ibn Abdulsalam Az-Zamzami al-Makki. Allah madaukakin sarki ya ji kanshi da gafara, ya rahamshe shi, ya sanya aljanna ta zama makoma a gare shi. Wannan shine darasinmu na uku a karatu da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci da ke nan Jami'ar Yusuf Maitama Sule a nan birnin Kano. Allah ta'ala ya amfana da mu baki ɗaya. A sunan nashi ya zama na Almakki. In an ce Almakki, nisbatun ila Makka, ma'ana wanda aka haife shi a birnin Makka. Aka ce a Zamzami, mun yi magana me yasa aka kira shi a Zamzami, saboda har zuwa lokacin haihuwarsa iyalan gidansu su suke kula da rijiyar Zamzam. A Shafi'i ta ɓangare abin da ya shafi mazhabarsa ta fikihu kenan a Shafi'i. To za ka yi tambayar me ya shigo kuma da Shafi'i da mazhaba a cikin ulumul Qur'an? Eh, kullura akwai buƙatar haka, sanin haka sosai da sosai. Akwai buƙatar sanin ka san mazhabin malami na aƙida, akwai buƙatar ka san mazhabin malami na furu'a, domin za mu zo a ulumul Qur'an da izinin Allah ta'ala, za a yi magana akan ma yarju ila al-ahkam, ma yarju ila al-ahkam, abin da ke koma zuwa ga hukunce-hukunce. To kuma ɗungurungun abin da ke koma zuwa ga hukunce-hukunce yana koma zuwa ga su ne masail na fikihu da ake magana a kansu. To a wannan lokaci za a ga mazhabar wane gashi, mazhabar wane gashi. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. A wannan darasi na uku za mu tashi inda malam ya ce: al'aqadul awwal ma yarji'u ila nuzuli zamanan wa makanan, wa huwa 12 nau'a. قال الإمام الزمزمي رحمه الله يتشي: العقد الأول, عقدي na farko cikin guda shida, dan ya ce akwai akadi guda shida. To na farko ma yarju ila nuzul. Wannan ɗungurungun zai yi bayani ne kan abin da ya shafi nuzulul Qur'an, saukar Alqur'ani mai girma, zamanan, ta ɓangaren lokacin da ya sauka, wa makanan, da ta ɓangaren wurin da ya sauka. Menene bambancin zamanan wa makanan? Yanzu idan ya sauka lokacin ɗari, lokacin hunturu, zamanin ne ko makanan? Zamanan. In ya sauka a Makka ko a Madina, zamanan ne ko makanan? Kenan zamanan wa makanan. In ya sauka a halin tafiya, zamanin ne ko makanan?
Ban ji ba. In ya sauka a halin tafiya, zamanan ne ko makanan? To in ya sauka a Makka qabala hijira, zaman ne ko makanan? Qala rahimahullah: ma yarju ila nuzuli zamanan wa makanan, wa huwa 12 nau'a. Nau'i guda 20, nau'i guda 12 ne a nan. Kuma yadda yake nau'i 12 a nan, haka yake nau'i 12 a cikin Annuqaya. Kuna jina da kyau ko? Haka kuma yake a cikin Mawaqil Ulum min Mawaqin Nujum. Sai dai a cikin Mawaqil Ulum can al'amrul awwal ne, al'amrul thani, al'amrul thalith. To amma a littafin At-Tahbir na Imam Suyuti rahimahullah nau'i 20 ne. Kenan ya ƙara nawa? Takwas. Domin al-Imam Suyuti rahimahullah da ya ɗauki Mawaqil Ulum min Mawaqin Nujum, sai ya fitar da Annuqaya a ciki. Kuna ji da kyau ko? Da ya fitar da Annuqaya a ciki, sai kuma ya yi wallafa littafinsa At-Tahbir min Ilmi Tafsir, At-Tahbir min Ilmi Tafsir. Sai kuma ya zo ya yi sharhin Annuqaya, ya sanya ma littafin suna Itimamu Diraya li Qurra'in Nuqaya. Shi yasa idan kana karantawa a cikin Itimamu Diraya, sai ya ce a nan ya faɗi kaza, amma a littafinsa At-Tahbir ya ƙara kaza. Kun gane magana ta da ke ko? In kana karanta tarihi na littafin Imamu Suyuti, za ga akwai Annuqaya, sai ya biyo ta da At-Tahbir, sai ya sharhin Annuqaya, sai kuma ya zo ya yi Al-Itqan fi Ulumil Qur'an. A cikin Annuqaya nau'i 55 ne, a cikin At-Tahbir nau'i 102 ne. Ya ƙaru ko ya ragu? Ya ragu. A cikin Al-Itqan nau'i 80 ne da wani abu, ya ragu. Sai suka ce to ya aka yi ragu? Sai suka yi magana ya haɗe wasu ne wuri guda, hisa adadin ya ragu. Yanzu a nan mala ya ce mana al'aqadul awwal ma yarju ila nuzul. Abinda za mu kalla shine nuzulul Qur'an. Kuna ji da kyau ko? Sai ya ce zamanan wa makanan. A nan guda 12 malin ya kawo, a cikin kuma at-Tahbir guda 20. Qala rahimahullah: al-awwal wa thani, na ɗaya da na biyu a cikin 12, na ɗaya da na biyu a cikin 12, sannan na ɗaya da na biyu a cikin 55. Ai dama ya ce nau'i 50 bil khamsi wal khamsina, nau'i 55 ne, amma muqaddima ba ta cikin anwa ɗin. So saboda haka yanzu almakki shine na farko a cikin 55, almakki shine na farko a cikin waɗannan guda 12 da za mu ambata da ma yarju ilan nuzul. Waɗannan 12 duka ya haɗe su ƙarƙashin ma yarju ilan nuzul. Kaza yarju ilan nuzul, kaza yarju ilan nuzul, ko dai nuzul ta ɓangaren makanan, ko nuzul ta ɓangaren zamanan, ko kuma ma duka, ko kuma duka. Qala rahimahullah: al-awwal wa thani al-makki wal madani. Al-makki wal madani. Al-makki ma nusiba ila Makka, al-madani ma nusiba ila Madina. Abinda aka jingina shi zuwa ga Makka sai a ce al-makki, abinda aka jingina shi zuwa ga Madina sai a ce almadani ko almadini, ko duka. Domin Madina mimun dalun ya'un harfin illa, sai nunun, sai ha. To dama ha ha'u ta'anis ana share ta idan aka zo nisba. Yasa Makka sai aka ce makki. Madina shin za a ce almadani ko almadini a tabbatar da ya'un? Malamai suka ce duka yayi, ko ka ce almakki, ko ka ce almadani, ko ka ce almadini. Ga Yahya, Yahya almadini. Amma dai a nan almakki wal madani ake cewa, haka malaman fannin suke cewa. To kar ka zo ka ce almakki wal madini, eh, sai ai ya tabbata lugha. Almakki, menene almakki? Al'aya ko kuma as-sura ko al-hukmu? Domin almakki muzakkar ne, mana al-hukmul makki ko an-nuzulul makki, an-nuzulul makki wan nuzulu al-madani. Nan kaga sai ya daidai da to, amma ya ba a kawo an-nuzul ba, sai aka ce al-makki wal madani.
Dan kaga an ka ce an-nuzul ya zama al-man'ut, al-makki ya zama an-na'at. To kuma al-man'ut tunda an san shi ya halatta a share shi. Wa ma min al-man'uti wan na'ati uqil yajuzu hasfu wa fi na'ati yaqil, inji Ibn Malik Alfiya. Daga da ya ce al-makki wal madani yana nufin an-nuzul al-makki wal hukm wan nuzul al-madani, ko al-hukm al-makki wal hukm al-madani, didde takdiri ne. Amma nan a babun nuzul al-Qur'an da ya ce al-makki wal madani, qala rahimahullah: makkiyuhu ma qabla hijratin nazal, wal madani ma ba'daha wa in tasal, fal madani awwalat al-furqan ma akhiratayhi, wa kadha al-hajj taba ma'idatu ma matalat anfalu bara'atun wal ra'd wal qitalu wa taliyaha wal hadid an-nasru qiyamatun zalzalatun wal qadru wan nuru wal ahzab wal mujadala was sir ila at-tahrim wa hiya dakhila, وما عدا هذا هو المكي الذي صح به المروي. قال رحمه الله، الإمام الزمزمي الله تعالى ya ji kanshi da gafara ya rahmishe shi, ya ce makiyuhu, wanda ya sauka, abin da ake nufi da almakki ma qabala hijratin nazal, shine duk abin da ya sauka kafin hijira. Idan hukunci ne ya zama alhukumul makki, idan nuzul ne ya zama an-nuzulu al-makki. In dai qabala al-hijra ne to sunan shi al-makki. Kun gane ko? In dai qabala al-hijra ne sunan shi al-makki. Ya sauka a Makka, ya sauka a wajen Makka, ya sauka a Baitul Maqdis, ya sauka a halin tafiya, ya sauka a halin dawowa. In dai a lokacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ƙaura ba, to sunan wannan almakki. To yanzu me ne ma'auni? Makka, kasantuwar ta Makka, ko kuma saukar abin nan, ko kuma kasantuwar ya sauka kafin hijira ko bayan hijira? To kafin hijira ko bayan hijira zaman ne ko makanan? Zaman ne. Kun gane? Zaman ne. In dai kafin hijira ne ko bayan hijira, wannan zaman ne. Kun fahimci maganar da kyau ko? Don wannan dikkar ita za ta yi maka bayanin cewar akwai wanda ya ce almakki ma nazala bi Makka, almakki ma nazala bi Makka, wal madani ma nazala. To akar makalla, wanda ya sauka a Tabuka fa? Domin galibin ayoyin Tauba a Tabuka suka sauka. Wanda suka sauka a halin tafiya fa? La in raja'na ila al-madinati, kai daga jin ayar ka san ba a Madina suke ba. La in raja'na ila al-madinati la yakhrujanna al-'azu minha al-azal, kai daga ji ka san in muka koma Madina, ya nuna suna halin tafiya kenan. Kun fahimci magana ta da kyau ko? Saboda haka wannan ma'auni a auna da kafin hijira ko bayan hijira shine malam ya tafi a kansa. In dai kafin hijira ne, a ko ina ayat ta sauka. Was'al man arsalna min qablika min rusulina aj'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Wannan ayat ta sauka ne a hanyar Isra'i da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma Isra'i ya tabbata kafin hijira ne, amma ba a Makka ba, ba a Makka ayat ta sauka ba, yana kan hanyar tafiya. To in ka ce almakki ma nazala bi Makka, shine almakki. Wal madani ma nazala bil Madina itibaran bil makan. Za mu ce ala gafata malam, was'al man arsalna ita kuma ta sauka ne Annabi sallallahu yana halin tafiya, ta zama al maqdis kenan ko al falastini? Wal madani ma ba'daha, al madani abin da ya sauka bayan hijira, ko da ko a Makka ne, ko da kuwa a Makka, in dai bayan hijira ne to sunan shi almadani, in dai kafin hijira ne sunansa almakki. To a daidai nan za ka ga wasu sun rubuta Qur'ani ko an zo suratul Ma'ida sai a ce suratul Ma'ida madaniya illa qawluhu ta'ala al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ai wannan ta sauka ne a Arfa ranar Juma'a, qabal hijira ko ba'da hijira? To inda tunda ba'da hijira ce, la yahtaj ka ce illa wannan ayar, kawai sunanta almadani, sunanta almadani tunda dai ta sauka ne ba'da hijira. Kun gane ko? Tunda ta sauka ne ba'da hijira sunanta almadani, in kafin hijira ne sunansa almakki. In ko ka ce almakki ma nazala bi Makka, to ayoyin suratul Tauba sun sauka ne a Tabuka.
Sai zama at-Tabuki kenan. Eh, saboda haka babban ma'auni a nan shine abin da ya sauka kafin hijira, almakki, wanda ya sauka bayan hijira, almadani. Qala rahimahullah: wa in tasal, in kuma kai tambayar a lissafo maka, shine wa in tasal ko wa in tas'al, ai fi'il mahmuz ne, yana da alhamza. To tunda yana da alhamza, kana da maka ce sal, kana da maka ce is'al, was'al man arsalna min qablika, sal bani Isra'ila, duk ya tabbata. Alhamza kana da maka tabbatar da ita, kana damar ka share ta. Sal bani Isra'ila kama atainahum min ayatin bayyina, was'al alqaryati allati kunna fiha wal 'ira allati aqbalna fiha. Kaga ko ka tabbatar da alhamzar ko ka share. Wa in tasal, in ka tambaya a zayyano maka su, to ga su. Fal madani awwalat al furqan Qur'an, al madani surori biyan farko na alqur'ani. Surori biyun farko na alqur'ani su ne Fatiha da Baqara. Amma wanda yake nufi Baqara da Ali Imran. A surorin farko na Qur'ani, Fatiha da Baqara su ne biyun farko, amma waɗanda yake nufi su ne Baqara da Ali Imran. Kina shi akwai fa'ida mutum a biya mai karatu. Eh, haka ne, akwai fa'idar a biya mutum karatu. Duk yadda ya kai ga fahimta, in aka biya mai zai ƙaru sosai da sosai. Kuma galibin masu tayar da ƙura, biya masa aka ko biya ma kansa suka yi, galibi za ka gani. Nasu Allah salamatu al'afiya. To ya aka yi ce awwalatal Qur'an? Ai ya riga ya san ka sani ko kuma kana biyawa insha Allah ta'ala a gaban wanda ya sani. Shi yasa ya ce awwalatul furqan, amma yana nufin Baqara da Ali Imran, ba yana nufin Fatiha da Baqara ba. Ma akhirataihi, tare da biyan ƙarshen Qur'ani. Kuna lissafa mana nawa kenan? Baqara, Ali Imran, biyan ƙarshen Qur'ani, Falaki da Nasi, duk madaniya ce. Qala rahimahullah: wa kadha al-hajj taba, hakan na suratul Hajj tabi ita ma. Mun samu nawa kenan? Qala rahimahullah: ma'idatun, shida. Ma matalat, tare da wacce ma'ida ta biyo ko tare da wacce ta biyo ma'ida? Eh, An'am kenan. Tare da wacce ma'ida ta biyo, Nisa'i kenan. Ma matalat, tare da wacce ma'ida ta biyo, Nisa'i kenan. Ma matalat, tare da wacce ta biyo ma'ida, An'am kenan. To yanzu wacce ce? A'a, tare da wacce ma'ida ta biyo, Nisa'i kenan. Eh, ma'idatu, suratul Ma'ida. Ma matalat, tare da wacce ma'ida ta biyo. Eh, ka lura? Ma matalat, tare da wacce ma'ida ta biyo, suratul Nisa'i kenan. Amma suratul An'am makiya ce ittifaqan. Eh, kace me? Majiba. Eh, muna fassara ma matalat, tare da wacce ta biyo ma'ida, An'am kenan, ko tare da wacce ma'ida ta biyo, Nisa'i kenan. Wacce? Eh, tare da wacce ma'ida ta biyo, tare da wacce ma'ida ta biyo, ita ce suratu An-Nisa, ita ma madaniya ce. Kun gane karatun da kyau? Ashe dai akwai muhimmanci tun da a ɗan yi muzakara haka. Anfalu, suratul Anfal, bara'atun, warra'adu, wal qitalu. Suratul Qital ita ce suratu Muhammad. Wannan zaka karanta shi ne in kana ulumus sura, zaka karanta sunayen sura. Kun lura da kyau? Kaga muna da ulumul Qur'an, kai zurfi zaka yi ulumus sura, ulumul aya. Aya ɗaya tana da, zaka yi magana sunanta, ina ta sauka. Yanzu ne muna sura, sunan sura, sunayen sura. Mana suratu Muhammad ana kiranta da suratul Qital. To bayan da waɗannan sunaye biyu kuma a kowace sura, littafin da ya yi Fice akan wannan Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an yakan yi wannan na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, yakan ce suratu kaza mawdu'ar ra'isi, yakan baɗi sunayenta biyu ko uku haka a daidai wannan wurin da kake ganin bari ka wuce kawai. Ɗaya kenan. Sannan wanda ya fi faɗaɗawa shine at-Tahrir wa Tanwir na Tahir ibn Ashur, na Tahir ibn Ashur rahmatullahi ta'ala alal jami'. Al-Qital ita ce suratu Muhammad. Wa taliyaha, da suraye biyu da suka biyo suratul Qital, surori biyu da suka biyo Qital, suratul Fatihi da suratul Hujr kenan, suratul Hujurat, suratul Hujurat. Wal Hadid wan Nasr, wal Hadid da suratul Hadid, wan Nasr da suratul Nasri, ita ce idza jaa nasrullah. Qala rahimahullah: qiyamatun, zalzalatun, wal Qadaru, duk su ma madaniya ne. Wan Nuru wal Ahzabu, suratul Nur, suratun anzalnaha faradnaha, wal Ahzabu da suratul Ahzab, wal Mujadala ko wal Mujadila. Eh, ban ji ba. Ai baka ma amsa ba. Ni ka ce mun malamai sun ce, ai ka zo karatu ne, za kowanne ka ba da sai ka ban dalili. Ya ce malamai sun ce duka, ai ka zo karatu ne yanzu. Ai in ka ce mujadila, ita matar kenan. Tujadiluka fi zawjiha, tujadiluka fi zawjiha, kaga tajadala ya tajadalu mujadilun kenan. Ya Nuhu qad jadaltana kenan. Kaga saboda an ka ce mujadila, ita matar kenan. An ka ce mujadala, ita tattaunawa kenan. Kun gane ku? Su duka ana faɗa, ana cewa mujadila, ana cewa mujadala. Amma za ka yi taujihi. Qala rahimahullah: wasir, kai ta tafiya, ila taharimi, har sai ka hada suratul Tahrim. Tun daga ina? Kai ta tafiya, green light ne kawai, sai ka hada da Tahrim, Mujadala, Hashiri, Mumtahana ko Mumtahina? Eh, a ba za ka faɗa ne ayi Mumtahana ko Mumtahina? Mumtahana, Mumtahina, As-Safi, kaga duka biyu na faɗa. As-Safi, Juma'a, Munafiqun, At-Taghabun, mun kai boda, At-Taghabun, At-Talaq, At-Tahrim. Dan ya ce wasir, kai ta tafiya, ila Tahrim, har sai ka hada Tahrim. Wahaya dakhila, ita suratul Tahrim din tana ciki. Dan kar ka ɗauka cewa ila Tahrim to iya talaki kenan, iya suratul Talaq, Tahrim ba ta ciki. Sai ya ce wahaya dakhila, ita ma tana ciki, ita suratul Tahrim din kenan. Yan surori nawa muka samu? Aha, Baqara, kuna tare da ni? Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, Anfal, Bara'a, Ra'ad, Qital, Fatah, Hujurat, Hadid. Kun lura da kyau ko? Annasru, kuna lissafa? Alƙiyama, Zalzalatu, nawa ko samu? Qadar, Nur, Ahzab, Mujadala, Hashri, Mumtahana, Safi, Juma'a, Munafiqun, At-Taghabun, At-Talaq, At-Tahrim, Falaki da Nas. Na ku samu? A bai ba. 29 ne, 29 ne. Kun yi kuskure a wurin lissafi, ku sake lissafa. A ba 30 daidai. Ali Baqara, Ali Imran, wana ji da kyau ko? Bari mu tafi yadda ya kawo su. Nas uku, Falaq huɗu, Hajji biyar, Ma'ida, Nisa'i, Anfal, Bara'a, Ra'ad. Mun samu gomiya ɗaya kenan.
Mun samu gomiya ɗaya kenan. Alqital, alfatah, alhujurat, alhadid, annasru, qiyama, zalzala, qadar, annur, alahzab. Mun samu gomiya biyu kenan. Mujadala, hashri, mumtahana, safi, jumu'a, almunafiqun, at-taghabun, at-talaq, at-tahrim. 29. Surori 29. Qala rahimahullah, wa ma ada hadha huwa al-makki. Duk abin da ba wannan ba makkiyun ne. Duk abin da ba wannan ba makkiyun ne. Alallazi sahha bihil marwiyu, akan abin da riwaya ta inganta akai. Da ya ce sahha, akwai shinshina na wani abu kenan. Eh, akwai shinshina kenan. Domin a nan ya kasafta mana surorin Qur'ani gida biyu ne, almakki da almadani kadai. Amma a cikin annuqaya ya kawo almakki, ya kawo almadani, ya kawo almukhtalafu fi. Malamai sun ƙara ma juna sani akan wannan makiya ne, wannan madaniya ne, ko kuma a wasu ce kaza, wasu ce kaza. Saboda haka da malam ya hada nan sai ya ce alal sahabi almarwi. Saboda haka a nan Zamzami muna da surori madaniya guda 29. A cikin 114 ka cire 29. A cikin 114 ka cire 29, zai zama? Zai zama 93. Ta, wani ya ce da biyar kuma. Ina malaman arithmetics? Kun ga yasa malam ya ƙara alhisab ko a cikin nuqaya. Malam ya ce sauran almakiya ne. Waɗanne sauran ne ka ji ba a faɗa ba? Alam tara kaifa zuwa nasi. Guda nawa aka faɗa a ciki? An faɗi annasuru, an faɗi falak, an faɗi nas. Kenan sauran makiya ne. Kuna ji na da ke ko? A izifin sabbih waɗanne aka faɗa? An faɗi zalzala, an faɗi ƙiyama, an faɗi ƙadar, sai kuma waɗancan ukun da muka ambata. Eh, shi ne ce waɗannan ukun da muka ambata. A nan malam ya ce ƙiyama, a nan malam ya ce ƙiyama. Amma suratul ƙiyama malamai suna magana a kai cewar makiya ce, domin akwai ƙa'idoji da malamai suka yi magana a kansu na gane almaki da almadani. Daga ciki ya zama na surar tana da kalla. Inda tana da kalla, to wannan sura ce makiya, wannan sura ce makiya. Kisa wani ya ce wa ma nazala kalla bi yathriba fa alaman wa lam ta'ti fil qur'ani fi nisfi al a'la. Kalla bata zo a qur'ani bi yathriba, kalla bata sauka a Madina ba kwata kwata. Kuma ga cikin suratul qiyama akwai kalla bal tuhibbuna al ajila wa tadharuna al akhirah. Kun gane ko? To a daidai wurin kiyama sai malamai suka ce bayyina. Wace ce bayyina? Lam yakun allazina kafaru. Ai malam bai kawo ta a cikin almadani ba, kuma a halin lam yakun allazina kafaru sura ce madaniya. Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. To sun bayyina ce a nan, ba kiyama ba. Kun gane? To adadin surorin da suna nan, amma malam a ba gogiya za a yi ba, ba gogiya za a yi ba. Tsokaci ne da malamai suka yi cewar suratul qiyama ba ita ce a nan ba. Suratul qiyama makiya ce kai tsaye, suratul bayyina madaniya ce. To sai ya kawo qiyama bai kawo bayyina ba. Ina fata mun gane wannan da ke ko. Kaga da yawa da kaji malamai suna ta ce mana mutum ya biya, kaga akwai tsokaci kenan sosai. Qala rahimahullah, النوع الثالث والرابع الحضري والسفري من آية القرآن. Na uku da na huɗu. Alhadari ma nazala bi hadar. In an ce hadar shine zaman gida, shine zaman gida. In an ce as-safari ma nazala fi halati safar, abin da ya sauka a halin tafiya. Saboda haka kenan ashe rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Akwai a rayuwarsa akwai waɗanda suka sau ayoyi da suka sauka ko surori a lokacin yana zaune a gida, akwai waɗanda suka sauka a lokacin yana halin tafiya. Duk malaman ulumul Qur'an sun girke su, sun san su, sun gane su, da zai nuna maka tintintin aka daɗe da kulawa da wannan babin. Aya kaza, aya kaza sunanta safariya domin ta sauka a halin zaman gida, a halin tafiya. Wannan kaza, wannan kaza sunanta hadariya, nan ta sauka a halin zaman gida. Saboda haka al-yawma akmaltu lakum dinakum safariya, tunda ta sauka a halin tafiya kuma bayan hijira. To tunda ta sauka bayan hijira ta zama madaniya, tunda ta sauka a halin tafiya ta zama safariya, ta zama madaniyatun safariyatun. Qala rahimahullah: was-safari ka ayati tayammumi ma'idatan ma'idatan bi dhati jayshin fa'alami, aw hiya bil bayda'i thumma al-fath fi qura'i al-ghamimi ya man yaqtafi, wa bimina taqu wa ba'du yawma wa turja'una aw li hadha al-khatma, wa yawma fathin amana ar-rasulu لآخر السورة يا سؤول، ويوم بدر سورة الأنفال مع هذان خصمان وما بعد تبع إلى الحديد، ثم إن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم بأحد وعرفات رسموا، اليوم أكملت لكم دينكم وما ذكرناها هنا ليسير والحضر وقوعه كثير. Malam ya ce wasafari, wanda ya sauka a halin tafiya. A wannan babi na halin tafiya a su ne kaɗai malam ya ba mu misali, bai ba mu misali akan hadari ba, sai ya ba mu misali akan safari, domin alhadari shine asali, alhadar shine asali. Saboda haka wanda za a ce ya kawo hujja shine wa? Wanda ya ce wannan sura safariya ce ko wannan aya safariya, shi zai kawo hujja, ba wanda ya ce hadariya ba. Tunda wanda ya ce hadariya yana kan asali ne, shi wanda ke kan asali baya cewa hujja. A masallaci muke, so wanda ya ce a waje muke shi zai ba da dalili. Kun bai ci magana ta da ke ba? To sai malam ya ba mu misalin ayoyi takwas. Ya ce wasafari ka ayatu tayammumi ma'idatan. As-safari kamar ayat taimama da ta zo a suratul ma'ida, ba ta suratul nisa'i ba. Eh mana, ba akwai suratul nisa'i ba? To ma'idatan ta suratul ma'ida. Ta suratul ma'ida in ka ɗauko daga ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, ta zama ayatul wudu. Kun lura? Ta zama ayatul wudu. In ka zo tashi daga wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyibatu, ayatul tayammum kenan. Kun gane ko? To wannan ayar da ta zo cikin suratul ma'ida, sai malam ya ce bi zati jaishin, ta sauka ne a inda ake kiran shi zatu jaish. Fa'alami, ka san wannan da kyau ka riƙe. Aw hiya bil baida, ko kuma wasu malaman suka ce a'a, ta sauka ne a inda ake kiran shi albaida'u. Kenan akwai maganganu nawa? Menene albaida'u? Shine sarari. Sarari. Kun gane magana ta da ke ko? Sai wasu malaman suke cewa babu cin karo, albaida'u da zatu jaish akan ƙarshen wuri da farkon wuri sukan haɗu. Ko yanzu idan aka tambaye ka wana unguwa a wace unguwa yake, sai ka je wannan yana faɗan wata unguwar, wannan yana faɗan wata unguwar, lura da yana ɗeshi ne, yana ƙarshe ne. Kun gane ko? Wata in an zo lissafi sai a ce ai ku 'yan unguwa kaza ne. In an zo lissafi kuma ce a'a, wani lissafin ku 'yan unguwa kaza ne. In an zo lissafin a kawo a kawo sai a ce ku 'yan nan ne. In an zo kuma lissafin bayarwa ne sai a ce su ba 'yan nan ba ne. Su, eh, kaga ba a ce ku ba. Mun gane magana ta da ke ko? To kenan wannan ayat ta sauka ne a Qura'il Ghamim. Sanadiyar saukata sananne ne a babin asbabun nuzul, lokacin da sallam yake tafiya ya tsaya a inda babu ruwa, abin da ya faru ya faru, aya ta sauka. To sunanta safariya, sunan wani ayat safariya. Qala rahimahullah: thumma al-fatih, sannan suratul fatih fi qura'il ghamim. In an ce qura shine tarf, gefe. In an ce al-ghamim sunan wuri ne, ma'ana gefen ghamim, gefen Na'ibawa, gefen anguwa uku.
Gefen kaza, ma'ana tarfu kaza kenan. Kun gane? Yawwa, kada in ce muku gefen Kwakungu ku ce unguwannin Mina ne, gefen Limawa ku ce unguwannin, wannan karatun bai fito sosai ba. To amma a ce gefen Na'ibawa, gefen Unguwa Uku, gefen Tarauni, kaga duk ka gane wannan bayanin ko? To an ce tarf kenan. To a nan ta sauka. Ya man yaqtafi, ya kai wanda ke bibiyan al'amura daki-daki. Qala rahimahullah, mun samu wuri nawa kenan? Mun sami aya tayammum, mun samu farkon suratul Fatahi. Ba wai suratul Fatahin gaba ɗayanta ba, farkon surata. Qala rahimahullah, bi Mina, a Mina kuma ta sauka. Mina fa ta can sama Muzdalifa, kusa da Arafa. Yawa. Eh, ba. To in ta mu ce ya ake ɗaura ta? Da alu baki ake ɗaura ta mu. Ai, alu baki dogo. Wannan ai kaga alfin makasura ce, idan ka bambance. Wannan Mina mara biyu kenan. Ai wannan alfin majhula ce, Mina ce ai. Wa bi Mina, a Mina, ma'ana cikin ayyukan hajji kenan. A nan ta sauka. Wa bi Mina taqu, a Mina ittaqu ta sauka. Ittaqu guda nawa ce a Qur'ani? Qala rahimahullah, wa ba'du yawma, ittaqu wacce yake a bayanta akwai yauma. Wattaqu yawman wa turja'una, kuma a bayan yawman ɗin akwai turja'una. Kaga yadda yake haɗo maka wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sai ya ce wa bi Mina taqu wa ba'du yawman wa turja'una, aw li hadha khatma, aw li hadha al khatma. Wannan haɗe shi yana da sauƙi. Tunda an ɗauko maka wattaqu yawman turja'una fi ila Allah thumma tuwaffa, zaka iya haɗa ayar gaba ɗaya. Ma'ana cikon baiti ne. Mun samu aya uku kenan. Qala rahimahullah, wa yawma fatihin amana ar-rasul. Wa yawma fatihin, ay yawma fatihu Makka. Yawma fatihi Makka. Ranar da aka buɗe Makka, a wannan ranar amana rasulu ta sauka. A wannan ranar amana rasulu ta sauka. Kenan amana rasulu, safariyatun, madaniyatun safariyatun. Li akhir surati ya sa'ulu. Amana rasulu har zuwa ƙarshen sura. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Yace li akhir surati ya sa'ul, ya mai yawan tambaya, dan da yawan tambaya ne ake gane karatu. Wa yawma badrin, a ranar yaƙin Badar, suratul Anfali, a ranar ce suratul Anfali ta sauka. Domin al-Anfal ita ce ganima. Yas'alunaka anil Anfal, qul al anfalu lillahi war rasul. Ma hazani, tare da hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, wa ma ba'du taba, da abin da ya zo bayan wannan ya ta tafiya ilal hamidi, har zuwa alhamid, sirat alhamid ko zuwa alhamid. Hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim ko zuwa faɗin Allah ta'ala, wa hudu ila tayyibi min alqawli wa hudu ila siratil alhamid. Wannan duk sun sauka ne yawma badari. Suratul Anfal bayan Badar ɗin. Hazani khasmani ikhtasamu fi rabbihim farkon Badar ɗin, farkon yaƙin. Kun lura da ke ko? Suratul Anfal bayan yaƙin, amma duka dai a halin tafiya ne. Thumma in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum. Suratul Nahl kenan ko? Qala rahimahullah bi Uhud. Wannan aya ta sauka ne a Uhud. Wannan, thumma in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin wasbiru ma sabarukum illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Wannan ta sauka ne a Uhud. Qala rahimahullah wa arafatin rasamu, wa arafatin rasamu. A suratul Arafat sun rubuta. Me suka rubuta? Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sun rubuta faɗin Allah ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum, ta sauka ne a Arafa. Wa ma zakarnaha huna liyasiru. Abinda muka ambata a nan kaɗan ne, kaɗan muka ambata. Wal hadari wuqu'uhu kathiru. Al hadari wanda ya sauka a gida yana faruwar shi yana da yawan gaske. Amma dai nan a safari kaɗan muka ambata. Malamai suna ba da ƙa'ida a nan.
Duk surori da suka sauka a yaƙin Tabuka safariya ne. Kun gane ko? Wannan kuma yana zuwa galibin suratu, ayoyin suratu at-Tauba. Duk ayoyi da suka sauka a Badar da Uhudu duka safariya ne. Duk ayoyi da suka sauka a tafiyar manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam zuwa aikin hajji, hajjatul wada, safariya ne. Ina fata mun fahimci wannan da kyau. Qala rahimahullah: wal hadari wuqu'uhu kathiru, wal hadari wuqu'uhu kathiru. Al hadari wanda ya faru nan yana da yawan gaske. Wa zai bani misali? Misalin al hadari, eh, kamar suratul Mujadala. Kun gane ko? Suratul Mujadala: qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ay Khawla bintu Thalaba ta zo, har Aisha radiyallahu anha take cewa a ɗakinta ake tattaunawar, amma wani zancen yana ɓoyuwa gare ta, tana jin abin sama sama. Kaga ya nuna wannan fil hadar ne. Yawa, saboda suratul Mujadala ta zama suratun madaniyatun hadariyatun. Kun ga madaniyatun hadariyatun. Yawa, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina ina. Aga hadariya ce, sai ta zama madaniyatun hadariyatun. Nan ya ayyuhal muzammil, aga hadariya ce, makiyatun, makiyatun hadariyatun kenan, makiyatun hadariyatun kenan. Ban ji ba. Hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, kaga madaniyatun hadariyatun kenan. Qala rahimahullah: النوع الخامس والسادس الليلي والنهاري. الليلي ما نزل ليلا، والنهاري ما نزل نهارا. الله أكبر. الليل shine ayoyi da suka sauka da daddare, ayoyi da suka sauka da daddare, surori da suka sauka da daddare, su ake kira al-laili. Kun gane ku? Su ake kira al-laili. Amma waɗanda suka sauka da rana su ake kira an-nahari. Qala rahimahullah: al-laili wan nahari. Wa suratul Fath atat fil layli, wa ayatul qiblati ay fawalli, wa qawluhu ya ayyuhan nasu qul ba'du li azwajika wal khatmu sahul, a'ani allati fiha al banatu lallati khusat biha azwajuhu fa athbiti, wa ayatu thalathati allazina ay khulifu bi tawbatin yaqina, fa hadhihi ba'd lilayliyin ala ana al kathira bin nahari nazala. Kenan al-laili wan nahari, wane ne asali? Annahar. Annahari shine asali, al-laili taba'an ne. Daga wanda ya ce hadhihi sura nahariya yana kan asali ne, wanda ya ce laili shi zai ba da hujja. Amma shi ma an ya ce maka to ai ka ayyana nahari, ka ba da dalili, ce a ai wannan shine asali, ai sai kai fuska kenan. Anan mala ya bani mu misalin ayoyi guda huɗu. Qala rahimahullah: wa suratul Fath, suratul Fath atat fil layli, ta zo cikin dare ne, ta zo cikin dare ne, cikin dare aka saukar da suratul Fath, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala an. Wa ayatul qibla, ayatul qibla, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Kenan kaga kana buƙatar ulumul aya, da ma a ulumul aya zaka san sunayen ayoyi. Ayatul qibla, kun gane magana ta ayatul qibla wacce aya kenan? Ayatul kursi, ayatul huququl ashara, kulura wasaya rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Zaka dinga jin sunayen ayoyi, sunayen ayoyi. Malam ya ambata mana suratul Fatihi ta sauka da daddare. Saboda suratul Fatihi aha madaniyatun, safariyatun, lailiyatun. Eh, qala rahimahullah: wa ayatul qibla, ayatul qibla madaniyatun, hadariyatun, lailiyatun. Domin ayatul qibla ita ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram.
Ai fawalli. Yadda ya faɗa maka suran ya ce ayatul qibla, sai ya ce ai fawalli, fawalli wajhaka shatr al-masjidil haram. Fawalli. Kenan dai ana buƙatar mutum ya zama ne yana da hadda gogaggiya. Wacce ce hadda gogaggiya? Ta faifa ko ta allo ko duka? Dukkansu ana samun gogaggu, ana samun kuma taɓa kalashi. Eh? Ban ji ba. Eh, taɓa kalashi wacce za ka haddace da daddare ka kasa sallah asuba da ita. Wacce wallahi ya haddace, ya haddace, ya yi hadda, ya yi hadda, amma ya kasa yin sallah asuba da ita. Eh, in ka tambaye sau nawa ya biya, ya ce ya biya irin sau bakwai ɗin nan. Sau bakwai? Wannan ya yaudara kanshi kenan. Wai ɗan irin fi ɗin nan ya ji ta shiga, shi kenan ya rufe. Ku duba ga cewa yi fawalli shine kan ayar, kai kuma sai ka ɗora. Qala rahimahullah, wa qawluhu ya ayyuhan nabiyyu, da faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu, shi ma ya sauka ne da daddare. Ta wace? Qul ya ayyuhan nabiyyu qul, sai ya ce ba'du li azwajika, wacce yake a bayanta an ce li azwajika. Kun lura da ke ko? Wacce yake a bayanta an faɗi li azwajika, ita ce faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika. Dan ya ce wal khatamu sahul, cike ayar yana da sauƙi, cike ayar yana da sauƙi. Amma fa a'anil lati fihal banatu, ina nufin wacce yake a cikin an ambaci albanatu, lallati khusar biha azwaju, ba wacce ta keɓanci matan shi kaɗai ba. Fa afbiti, ka tabbatar da abin da nake nufi. Mana ka yi hadda tabbatacciyar hadda kenan ko? Yawwa, mana yana nufin ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Ba yana nufin ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila ba. Ba ita yake nufi ba. Kisa ya ce a'anil lati fihal banatu, ina nufin ya ayyuhan nabiyyu qul, wacce yake a ciki akwai albanatu. Shine ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina lallati khusar biha azwajuhu, ba wacce ta shafi iyalansa ba. Na ita ma ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, kaga akwai qul a ciki. Amma fa in kuntuna turidina alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa sarrihukunna sarahan jamila, ba ita yake nufi ba. Yace fa asbiti, ka tabbatar. Ka tabbatar ma'ana kai hadda tabbatacciya, eh, ko ka tabbatar da wacce yake nufi duka. Qala rahimahullah, wa ayatu thalathati allazina, wa ayatu thalathati allazina, da Allah ta'ala ce wa ala thalathati allazina khulifu, allazina, wannan alf ya kira alful itlaq, shi ya kira alful itlaq, la mahala lahu min al-i'rab, la mahala lahu min al-i'rab, ba alfu tasniya ba ne. Alfu tasniya lahu mahallun min al-i'rab, dan yana zuwa marfu'i ko ya zama, ai marfu'i yake zuwa, ko mubtada ko khabar, ai duk, ko naibul fa'il, ai duka marfu' ne. Mana faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ala salasati allazina khulifu, ai khulifu bi taubatin yaqina. Wa ala salasati allazina ai khulifu, mana wa ala salasati allazina khulifu bi taubatin, wannan tana cikin suratul tauba ne yaqinan, ba shakku a ciki. Ta sauka ne da daddare, domin bayan saukarta sai Ummu Salama ta ce ya Rasulallah, in aika masa mana. Ta Rasulallah ya ce bari gari ya waye, kada hana shi bacci. Kun lura? Kada a hana shi bacci. Saboda ka sai Rasulallah ya ce ta bari gari ya waye, Ummu Salama. Kaga ta zama wa ala salasatil lazina khulifu madaniyatun hadariyatun lailiyatun. Kuma ga ta tana cikin suratul tauba. Isa ko mun ce galibin ayoyin suratul tauba sun sauka ne a halin tafiya, sai ba mu ce dukkanin ayoyin ba, don ka fahimci akwai kaɗan da suka sauka fil hadar.
قال فهذه بعض لليلي على فهذه بعض, wannan wani sashi ne, wani tsakure ne, lileliyin akan surori da suka sauka da daddare, ala annal kathira bin nahari nazala, akan mafi yawansu da rana suka sauka, galibin da rana suka sauka, domin da rana yini shi da lokacin neman abinci. Kun lura da ke ku, waje annan nahara ma'asha, dalili ne na yini shine lokacin neman abinci. Kuma kasan lokacin kazar-kazar, lokacin abubuwa suke faruwa, sai ayoyi su sauka. Amma kar ka manta, waje allan nahara ma'asha ba shine dalili akan akwai ayoyi da suka sauka da rana ba. Waje allan laila libasa ba shine dalili akan akwai ayoyi da suka sauka da daddare ba. Kar a sa mutum a lungu ya ce ai Allah ya ce waje allan laila libasa. Wato ya kamata mu jinjina wa malaman ulumul Qur'an. Ayoyi da suka sauka qabala hijira da ba'da hijira an ware su, ayoyin an ware surorin. Waɗanda suka sauka a halin tafiya da hadar an san su, an rubuce su. Waɗanda suka sauka a halin da daddare ko da rana. Wani fa duk waɗannan bayanai yana ce yana rusa bacci. Allah ya kamata mu kai ya kake jin ulumul Qur'an yanzu? Sai ka ji kamar kana daɗa san shi ko? قال رحمه الله: النوع السابع والثامن الصيفي والشتائي. الصيفي wanda ya sauka lokacin bazara, domin shine as-saif, bazara. Ashita lokacin ɗari, ɗari ko sanyi ko hunturu. Wanne za mu ce? Wace ce Hausan nan? Sanyi? Ba a hunturu? Akwai Katsinawan asali? Katsinawa me suke cewa? Ɗari suke cewa ko? Kaji ya yi fuska ko? Ya ce ga muna ayoyi da suka sauka lokacin sanyi su ake kira shita. Ayoyi da suka sauka lokacin zafi su ake kira saif. Kai malam, wurin nan ana zafi. Inda ake zafi ana zafi. Inda ake zafi, in mutum ya ɗibi ruwa a famfo sai ya ajiye minti 10 ya salance kafin ya watsa a jiki don kada ya swale. Ala ana zafi. Ala ana zafi malam. Ya ci sunan shi saifan ko? To ayoyi da suka sauka lokacin zafi su ake kira saif. Waɗannan biyun nan da saifan da shita'an manya-manyan abubuwa ne a wurin Larabawa. Kai ka ce ba su da damuna, kai ka ce ba su da kaka. Kun gane magana ta da ke ku? Allah ta'ala cewa ila fihim rihlata shita'i wa saif. Kai ka ce ba sa kowace tafiya sai a waɗannan lokutan biyu. To amma waɗannan manya-manyan zuruf ne a zamaniya a wuraren Larabawa. To amma bakar ka ce faɗin Allah ta'ala ila fi rihlata shita'i wa saif shine dalili akan safiya da shita'i. A'a, kun gane magana ta da kyau ko? Masana Alƙur'ani mai girma sun bincikensu ya tabbatar akwai ayoyi da suka sauka lokacin zafi. Galibin ayoyin Tauba a nan suke, wanda yake sun yi bayanin yaƙin Tabuka. Wa qalu la tanfiru fil har, wa qalu la tanfiru fil har. Kaji, qul naru jahannama ashaddu harra law kanu. To saboda kage ya nuna kenan lokacin, saboda haka ayoyin, galibin ayoyin suratu Tauba, ayoyin suratu abin ayoyin Tabuka, madaniyatun, safariyatun, saifiyatun. Kun lura da ke ko? Madaniyatun, safariyatun, saifiyatun. Ina fatan kun fahimci magana ta da kyau. Qala rahimahullah: sayfiyuhu ka ayatil kalala wa shita'i kal ashri fi Aisha. Qal, ya ce annau sabi wa thamin, na bakwai da na takwas. Wanne ne as-sabi? Shine as-saifi. Wanne ne as-thamin? Shine ash-shita'i. As-saifi nisbatun ila as-saif, wa shita'i nisbatun ila shita. To shita'iyun ko shitawiyun, domin alful mamduda ne, in za a yi nisba nashi zai zama shita'iyun Ko shitawiyun, ko shitawi, ko shatawi. Kun gane magana ta da kyau ko? Dan kada ga wani ya rubuta wa shatawi ka ce wa shita'i, a duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Ya samu kanshi ne saboda ya zama ba da abin nan alfil mamduda. Shita, hamza ta biyo bayan alif din, ya zama alfin mamduda. To wurin nisba nashi akwai maganganun malaman nahwu. Qala rahimahullah: sayfiyuhu ka ayatil kalala. Sayfiyuhu ka ayatil kalala. Ayatul kalala biyu muke da su a Qur'ani, da ta farko da ta biyu. Ta farko ita ce wa in kana rajulun yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun falikulli wahidin minhuma as-sudus. Ta biyu, wa in kana rajulun yurathu kalalatan la yastaftuna qul la yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun. To wace mala yake nufi? Sai ta biyun yake nufi. Kuma wani abun al'ajabi, ta biyun ta sauka ne shita'an, ta biyun ta sauka ne saifan, ta farko ta sauka shita'an. Ta farko ta sauka ne shita'an, lokacin ɗari. Ta biyun ta sauka ne saifan, lokacin bazara. Ina fata mun gane wannan da kyau. To ta biyun ake nufi. Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu ya tambayi Annabi sallama dangane da ƙarin bayani kan gado, sai ya ce ala takfika ayatul saif, ayatul kalala? Sai kira ta da ayatul saif. Ka fahimci magana ta da kyau kenan? In kana bin diddigi da tarihin nisba ila saif, yana koma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce kalala, kalala shine wanda ya rasu. Yas'alunaka anil kalala hiya inqita'un nasli la mahala la waladun yabqa wala mauludu fanqata al abna'u wal jududu. Yas'alunaka anil kalala, wai mecece kalala? Hiya inqita'un nasli la mahala, shine mutum ya zama na tsatsan shi ya katse, tsatsan shi ya yanke. La waladun yabqa, la walidun yabqa, babu mahaifi, wala mauludu, babu abin da ya haifa. Mana shi yanzu yana nan yana raye, ba shi da uba, ba shi da ɗa. Fanqata al abna'u wal jududu, fanqata al abna'u wal jududu, sai zama na ba shi da 'ya'ya, ba shi da kakanni. Wannan ya zama kalala kenan. Mana sai 'yan uwa. To idan 'yan uwa uwa ɗaya ne kaɗai, ita ce alkalalatul kubra. Idan 'yan uwa uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko 'yan uwa uba ɗaya ne, ita ce alkalalatu sughra. Duk wani ana karanta su ne a babin gado. Qala rahimahullah: wa shita'i, aya ash-shita'i, fadan Allah ta'ala kal ashri fi Aisha, kamar ayoyi goman suratul Nur da suka sauka akan bayanin barrantar da sayyida Aisha, nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sai ce kal ashri fi Aisha, kamar ayoyi 10 akan Aisha radiyallahu ta'ala anha, tun daga innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. To waɗannan ayoyi ne shita'i, ma'ana hadari, madani, madaniya, hadariya, shita'iyya. قال رحمه الله: الفراشي، النوع التاسع الفراشي، الفراشي من الآيات. In an ce alfirashi, mecece firash? Shimfiɗa. Mun gane ko? Shimfiɗa. To ina ga cewa ne yana kan shimfiɗa, yana nuna yana kai yana zaune ko yana kai yana bacci? Qala rahimahullah: ka ayati thalathati muqaddama fi nawmihi fi baiti Ummi Salama yalhaquhu an-nazilu mithla ar-ru'ya likawni ru'ya al-anbiya'i wahya. Qala rahimahullah: al-firashi, yanzu hatta ayoyi da suka sauka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwance an lissafe su. Wallahi mu tashi fa, mutum ya tashi ya yi karatu fa. Allah kuwa, a tashi daga bacci. Kana jin malamai suna ta fayyace almaki, almadani, alhadari, as-safari, al-laili wan nahari, al-shita'i wa saifi, kaza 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 kaza.
Har ayoyi da Annabi sallama yana bacci ana bayanin su. To yana bacci ko yana kwance? Mana wahayi na sauka, Annabi sallama yana bacci. Qala rahimahullah ka ayati thalathati muqaddama, kamar ayoyi uku da aka gabatar, wa ala thalathati allazina khulifu fi naumihi, da suka sauka a cikin baccinsa, fi baiti Ummi Salama, yana ɗakin Ummu Salama. Kulura, yana ɗakin Ummu Salama. Anas ibn Malik, Allah ta'ala ya ƙara mashi yadda da ɗaukaka da daraja, sha'a man sha'a wa aba man aba, yake cewa bainama nabiyyu sallallahu alaihi wasallam baina azhurina idh ughfiya ighfa'atan. Yace wata rana Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cikin mu, yana cikin mu, idh ughfiya ighfa'atan, kawai sai muka ga kamar ya kwanta haka, kamar ya suma. Thumma tabassama, sannan sai yi murmushi, dahikin, yana mai dariya, sai ya ce unzilat alayya anifan sura, a ɗazu an saukan mun da sura, sai ya karanta inna a'tainaka al-kawthar. To nan ughfiya ighfa'atan, bacci ne ko kuma yanayin yadda wahayi yake zuwa mashi ne? Eh, wannan shine tahrir ɗin. Wasu ya su ɗauki wannan su ce bacci ne, sai karatu ya gaba, kenan wahayi na sauka na salon yana bacci. Kun gane magana ta da ke ko? Kun bai ci magana ta da ke ko? Shin wannan abu yanayi ne da salon yake canzawa a lokacin da wahayi yake zo mashi, ko bacci ne yadda muka san bacci? Idan bacci ne yadda muka san bacci, la mane dan Qur'ani ya sauka mashi, dan Qur'ani ya zo mashi yana bacci yadda muka san bacci. Domin me? Domin shi idansa ne yake bacci, zuciyar ba ta bacci. Kusa mai dalili? Makiya Allah, makiya addini sai su dinga ɗaukar waɗannan bayanai suna sukar Alƙur'ani. Turai na yana ta sauka yana bacci, kun ce ta sauka yana bacci. Ka fahimci magana ta? Ai wa ala salasati alladhina khulifu, gashi na Qur'ani a Zamzam ya faɗa ta sauka tana bacci. Kenan Qur'ani yana sauka, Qur'ani da girman shi, sai ga ana kambama maka, ana ɗaga abin kamar za a je sama ta ɗaya, sama ta biyu. In Qur'ani ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bacci, malmane me kuma? Domin ya tabbatar mana idansa ne, zuciyar. To daman me ke ɗaukan abu? Zuciya. Ai ba ido ne yake ɗauka ba. Wata rahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Ai ƙwayar zuciya ita take haskawa. Ka fahimce ni? Da ka biya ma yaro karatu jiya, ka ce yau ya biya, da ya zo yana biyawa, yana nuna, yana biyawa, daga ina karatu yake fitowa? Daga idan shi ko daga zuciyar? In ba ga kakan yaron kana biya mai ba abun yaƙi, saboda yana ta idan yana gani, amma zuciyar ba ta yi rikodin ɗin abun ba, ba ta naɗa abun ba. Daga zuciyar Salama ba ta bacci, ana idan shi ne yake bacci. Saboda sallan dan ya tashi daga bacci ya yi sallah, ba shi da iskali. Abin da ya sa mu muke canza alwala, dan baka sani ba ka yi bacci ko ka yi tusa ko baka yi tusa ba, dan kai gaba ɗaya kake tafiya da idan da zuciyar duk tsunduma ake cikin bacci. Qala rahimahullah, saboda wannan ayat ta sauka ne wa ala salasati ladina khulifu, ta sauka ne da daddare a ɗakin Ummu Salama. Shin yana bacci? In ma yana bacci ne, kun ji taujihin da malamai suka yi. In ma kuma a'a, yanayin yadda wahayi yake zuwa mishi ne ya canza, kun ji bayanin da malamai suka yi. Qala rahimahullah, yalhaquhu an-nazilu mithla ru'ya. Hakan nan abin da ke zuwa wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama kamar mafarki, kamar mafarki shine a hadisin Anas da muka karanta da su, bainama nabiyyu sallallahu alaihi wasallama baina azhurina, Anas yana cikin mu, idh ughfiya ighfa'ata, sai gashi an kamar ka ce ya suma, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kun lura da kyau ko? To wannan bacci ne ko kuma yanayin yadda wahayi yake zuwa mashi ne?
Yanayin yadda wahayi yake zuwa mushi ne. Shi yasa kake jin malamai suna fassara, sai a ce annaumi, alfirashi wan naumi. Ba na ce mana a farkon darasi Imamu Suyuti ya ce a nan amma yarju ila nuzul guda 20 ba? Sai ya ce alfirashi wan naumi, sai ya raba alfirashi daban da annaumi daban, sai ya samu 11 kenan. Ina fatan kun gane magana ta da kyau. Qala rahimahullah, in ma ya zama kamar ru'ya ne, mafarki, ba wani mani, li kauni ru'yal anbiya wahaya, domin mafarkin annabawa wahayi ne, mafarkin annabawa wahayi ne. Mafarkin wani wanda ba annabi ba, to shine qabilu litta'dil, zai zama mafarki ne, zai zama shedan ne ya buɗe mishi ido. Kun bai ci magana ta da ke ko? Shi waɗancan da muka karanta, almakki da almadani, haka suke tafiya. Almakki da almadani tare suke tafiya. Alhadari wa safari tare suke tafiya. Kenan ba a cewa almakki wa safari. Kun lura? Ba a cewa almakki wa safari, ba a cewa almadani wal hadari. Kowanne yadda ka gansu ɗin nan haka suke tafiya. Almakki wal madani, alhadari wa safari, allaili wan nahari. Kenan ba a cewa allaili wa safari. Ina fatan kun bai ci wannan da kyau ko? Asaifi wa shita'i, haka suke tafiya. Sai alfirashi, Imamu Suyuti ya ƙara alfirashi wa naumi. Haga in ma ka ji shi babu wani iskali kenan insha Allah ta'ala. Wannan abin da ya shafi asbabun nuzul na 10 da na 11, ma bari darasi na gobe sai mu ɗora ko insha Allah ta'ala. Eh, ban ji ba. A'a, ai tunda iyayenmu mata suka yi ta maza, ba su yi ta mata ba, sai mu duba kuma ƙarfe 5 ta ja, sai mu dora insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya amfana da mu baki ɗaya. Allah ta'ala ya amfana da mu baki ɗaya. Insha Allah ta'ala gobe za a fara akan lokaci, kuma gobe kun ga muna da karatu da dama, sai mu hanzarta da izinin Allah madaukakin sarki. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.